Wata tawagar mata da ke da rajin samar da shugabanci na gari ga al'umma sun bayyana aniyar goyon bayan su ga Alhaji Abdulrahman Bashir Haske muddin ya amsa kiran al'umma na tsayawa takarar gwamnan jihar Adamawa a shekarar 2027 da ke zuwa. Matan, wadda suka ma kafa kungiyarsu mai suna Women for Abdulrahman Bashir Haske, sun bayyana aniyar tasu ne jim kaɗan bayan kammala taron tuntuɓan juna da suka gudanar a Yola, fadar jihar. Honorable Fatima Muhammad Yawale da ke zama jagorar tafiyar ta ce sun ɗau matsayar ce domin baiwa matasa dama su gwada tasu bajinta, ganin cewa sun ga irin rikon ludayi da saura suka yi a baya ba a kai ga maci ba. Don haka ne ma ta buƙaci al'umman jihar da su mara wa fafutukansu na ceto talakan jihar baya na samar da shugabanci na gari a shekarar 2027.
Abin da ya sa muke so mu tsaye da shi saboda yaro ne, yana hangan gaba. Mun san idan muka kawo shi yanzu a haka, shi sabo ne, ba abun da zai zo ya nema kamar shi, don ba abun da Allah bai mishi ba. Shi ya zo don ya taimaki talakawan Adamawa ne, kuma muna so mu gwada matashi ne saboda mun gaji da dattawan. An ka lura, bayan Baba Mai Mangoro babu wani ɗan takarar gwamna da ya zo yana abu in banda kamar Fintiri yanzu da ya zo na ya har ya kawo mana mata deputy chairman, ka gane? Kuma shi ma an ka lura matashi ne, sannan ya gama. Sai Binani a senator ta yi, mun yi, mun yi, mun so ta zo gwamna, Allah bai bata ba. Kowa ya san Binani ta yi. Shi yasa ka gani muka bi ta haikan, don mu idan mutum yana yi muna bin shi saboda ya yi ma mutane aiki ne, ba ma yin shi saboda kanmu.
A nata janibin, sakatariyar tsare-tsare na ƙungiyar Hajara Iya Aliyu ta ce sun fahimci Juma'a su za ta yi kyau tun daga Laraba, ganin irin hidindimu da matashin Abdulrahman Bashir Haske ke yi wa al'umma, wadda a cewar ta muddin aka bashi dama zai magance matsalar rashin aikin yi a tsakanin matasa da kuma inganta sha'anin kiwon lafiya ga mata a jihar.
To, gaskiya ina kira ga 'yan uwana mata, mata da matasa, wannan tafiyan ma namu ne. Saboda su dubi waɗanda suka rungumi tafiyan, saboda kuma yadda muka amfana da shi, kuma wannan matashi mai amfanarwa ne. Gaskiya za mu amfani mata a irin hospital wurin delivering, wurin haihuwa. Muna da ƙarancin kayayyakin haihuwa a asibitoci, yaranmu suna da rashin aikin yi, kuma akwai karanci ‘ya'yanmu a zube, yayan talakawa ba su da makaranta, kuma wannan yaron zai taimaka. Za a yi empowerment na youth a tafiyar shi, kuma zai taimaki mata da irin ƙananan sana'o'i. Za a fitar mana dai da kitse A wuta.
a wuta.
Saura masu jawabi yayin taron sun haɗa da sakatariyar ƙungiyar Barista Rahab da dai sauran 'ya'yan ƙungiyar, waɗanda duk suka jaddada aniyar goyon bayan su ga Abdulrahman Bashir Haske domin baiwa matashin dama a wannan karon.
Karɓi tafiyan Abdulrahman ne, mun gan ya fito yana da manufofin shi zuwa ga matasa, zuwa ga karatu, zuwa ga abubuwa dai masu da dama. Mun ga tafiyan shi ɗin tafiya ne wanda in mun tafi da shi za mu ci nasara.
Insha Allahu, ai a baya ma mun yi iya abun da muka yi a takarar gwamnan mu. Insha Allahu, mun riga da mun ɗau alƙawari, mu mata ƙwanmu da ƙwarƙwatan mu, ƙuri'un mu nashi.
Wannan yunkuri dai na zama karon farko da wata ƙungiyar mata a jihar ta bayyana alƙiblan goyawa matashi baya gabanin kakar siyasar 2027 da ke zuwa a Najeriya. Lamarin da lokaci kaɗai ka iya alkalancin tasirin siyasan a jihar. Zayyad Ismail, labaran Zich Online TV.
Dama ba muna zaune kawai ba ne, saboda tafiya ya yi kyau. Yawwa, salamu alaikum.
Ina gaishe ku dukkan kwana, ina kuma farin ciki.